Assalamu alaikum. Muna lafiya, lafiya ƙalau, ya ayyuka? A tumadala muna muku fatan alkhairi. To yanzu a game da siyasar Nijar, muna fatan Ubangiji Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Shugabannin wannan namu, in dai ba kansu ba ne suke ma siyasa, in dai dan mu talakawa suke yi, dan Allah suke yi, su haɗa kawunansu su ma ƙasa aiki. Su haɗa kawunansu su ma ƙasa aiki, su daina ƙiyayya da juna, kowanne ya so ɗan uwansa, in dai dan Allah suke. To amma da yake kansu ne suke ma, ba mu talakawa suke ma ba, ba ƙasa suke ƙoƙarin su ma aiki ba, kowanne so ne yake ya yi zalunci a tare da rayuwar shi. Kenan sai mai fatan Allah Ubangiji ya mana zaɓi na mafi alkhairi. Shugaba wanda ya ma ƙasa aiki, ya yi adalci cikin ƙasa, ya taimaki ɗan ƙasa, babu kamar Tanja. Fi sabilillahi. Da gani wannan mulki na tarayya, al'umma wanda ba su fatan a yi shi, saboda Muhammadu Yusuf ya tarra ƙasar nan cikin arziki, komi na arziki ya samu a cikin ƙasa. Amma yadda za a inganta shi, 'yan ƙasa su ji daɗi su wadata, ba a yi ba. An tsaya cikin sanyi, an manta da labarin talaka. Ba san talaka ma ko a ina yake, lokacin da ya tashi neman takarar zaɓen shi sannan ya gewaya ya nemi talakawa. Amma da ya koma ya sha sanyi, ya mance da talaka. Sai dai ya hau jirgi, wannan ƙasa ta waje, wannan ta waje, wannan ta waje, su tara abin duniya su ci da su da iyalinsu. Yanzu za su sauka su zauna lafiya. To shi yasa ya gani al'umma mafi akasari, wasu duka al'umma ba su ƙamnar mulki na tarayya, fi sabilillahi. Amma a bisa kan tsarin mulki, in dai dan Allah ne suke yi, shugabannin su haɗa kawunansu su mana adalci, su yi irin na ƙasashen Turawa mana. Dibi tsarin mulkin ƙasar Turai yadda ake tafiyar da shi. Turawa da yake saboda al'umma su suke mulki ba dan kansu ba, za su gamu su ga menene kuke so wanda zai muku daɗi, me ba ku so. Ka gani? Kenan inda shi ne ake mana, mu ma za mu ji daɗi, ƙasa za ta inganta, ta inganta, ta bunƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru. Bisa kan kamfuna na ƙasashen waje a janyo a zuba a cikin ƙasa, ɗan ƙasa ya shiga ya kama aiki wanda zai ƙaru, ba sai ya fita waje ba. To dai muna fatan alkhairi, muna fatan wannan zaɓe da zai zo ya yi, a yi shi lafiya, a kwanta lafiya, a ƙare lafiya, kada ya zo da yamutsi. Abin da ya sawwaka, 'yan ƙasa ku yi haƙuri. Duk lokacin wanda aka ce wannan shine ya Allah ya ba, to a yi fatan Allah sa ya yi adalci, ba san ta zuciyar shi ba. Haka ne muke dai fatan alkhairi a tare da wannan zaɓe da zai zo. Allah sa ida lafiya, a ƙare lafiya. Muna muku fatan alkhairi kuma.